رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Adabul Islam. To, ƙara nanata abubuwan da ya kasance su kuma suke jawowa. Na tabbatar dai yanzu jama'a sun gamsu kuma sun fahimta, sun gane. Saboda haka ma samu sauƙin dan ba ko da yake alhamdulahi an samu an rubuta su, wanda ke da buƙata kila ya a iya bashi. To amma dai da dama sun samu sun rubuta ko sun samu sun ɗauka. Dama idan ana yin wani shiri da mutum ke ganin cewa yana da sha'awarsa, maza maza ya kasance akwai wata rikodar ka a kusa, ko kuma a'a, akwai wani kaset kusa wanda ya kasance za ka ɗauka, ko alƙalami, maza maza ana faɗa kana rubuta. Shi ne ya kamata. To, daga cikin irin abubuwa waɗanda su kuma suke ƙara arziki, don wani zai gani to ai arziki ba Allah Ubangiji kawai shi kenan kawai ya kaddara, kawai ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha wa ila mustaqarra wa mustawda'a. Duk inda kake, in ma a kwance kake, ai Allah ai zai baka abincinka, ai ba zai manta da kai ba, kamar irin yadda bai manta da kwari ba, bai manta da kifi ba da ke cikin ruwa, bai manta da kurkudu da ke cikin ƙasa ba. To dan haka ne ba zai manta da kai ba, kai ma mutum haka, ballantana wala qad karramna bani adam. Komai da ka sani ma an halicce shi ne dan ɗan adam, Allah ya girmama ɗan adam da sauran abubuwa irin waɗannan. To dan menene mutum zai damu a ce sai yana ta kakkauce abubuwa don kar ya talauci, ko kuma yana ta ƙoƙarin karanta abubuwa, ko yana ta ƙoƙarin yin wa'yansu abubuwa don yayi arziki ko don ya samu abinci? Ai Allah duk ya ɗauki nauyin wannan. To ba shakka faɗar wannan abu ne wanda ya kasance na jahilci. Allah Ubangiji babu shakka tun ma kana cikin mahaifiyarka da wata 4 Allah ya rubuta, ya tabbatar cewa ba ma abin da zaka ci ba ko ka sha ba, hatta ma aikin da zaka yi an rubuta ga aikin da zaka yi. Hakan nan ma yawan kwanakin da zaka yi a duniya, shekara nawa zaka yi, wata nawa zaka yi, awa nawa zaka yi, yana rubuce. Ba za ka daɗa ba, za ka rage ba. Hakan nan kuma abin da ya shafi cewa kai ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne, tun kana da wata 4 nan yana rubuce. Ba wai sai lalle abincin ba ne, amma kowane ɗaya daga cikin abubuwan nan guda 4 ba kuma wanda addinin musulunci ya hana ka nemi Allah ya canza maka ko ka nemi Allah ya ƙara maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a irin wannan misali, istanzilur rizqa bis sadaqa, ku nemi sauko da arziki, ku nemi sauko da arziki ta yin sadaka. Saboda Allah yana gaya mana a cikin suratul Zariyat, wa fis sama'i rizqukum, a sama arzikin ku yake. To dan wannan yaya za a iya sauko? In kana so ya sauko, ka riƙa yin sadaka. In kana so ya sauko, ka guji abubuwan da muka faɗa a makonnin da suka gabata. Sannan a kowane irin abu ka riƙa yin sammako, in banda a kasuwa, ita ce kawai aka ce kar a yi sammako. Don me? Saboda kasuwa dandalin shedan ne, dandalin iskoki ne. In kana shiga kai kaɗai wata ran kasuwa za ka gamu da gamanka. In kana bari duk ana fashewa ana barinka, guri ne gurin shedanu, guri ne gurin iskoki. Kuna tafiya su suke mayewa. Wannan shine dalili. Amma duk abubuwa ka je da wuri, ka fara da wuri. Wanda ya fara bacci da wuri zai riga tashi. Wato sammako yana ƙara albarka, musamman ma ƙara arziki. Hakanan ka zama mai kyakkyawan rubutu, mabuɗin arziki ne. Hakanan sakin fuska, hakanan kyakkyawa, wato magana mai daɗi.
Kowa dai ya san sakin fuska da magana mai daɗi abubuwa ne waɗanda su kansu ma suke sayarwa da kayayyakin da kake sayarwa. In ka zo mai ɗaure fuska, ka zo mai faɗa, ba wanda zai zo, komai kyan kayanka, komai arha ka, sai ga ana kakkaucewa. Wannan abubuwa suna ƙara wato arziki, suna ƙara ma mutum ya zama mai fahimta, ya zama haziki, ya zama mai haddace abubuwa. Hakanan sharar, mutum ya share muhallinsa. Hakanan wanke abubuwan da ake cin abinci. Zuba abinci a abin da ba a wanke ba yana hana arziki. Sannan kuma mafi girma da ƙarfin abubuwa da suke jawo arziki shine mutum ya riƙa tsaye da sallah da girmama Allah a ciki, da ƙanƙan da kai, da daidaito a cikin rukunanta, a cikin arkanunta, wajen ruku'u ne, wajen sajjada ne, wajen tsayawa, da kuma dukkan wajibobinta da sunnoninta da ladabanta. Sallar walha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allah yana cewa, wa zai mun sallah raka'a huɗu a farkon rana, ni kuna isar masa komai a wannan ranar. Sallar walha takan kama daga raka'a biyu ce, raka'a huɗu, raka'a shida, raka'a takwas. Wannan abu ne wanda yake shahararre. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum abin da ake nema a kansa ya yi sadaka sau 66 a kullum. Ya zana abubuwa, abu kaza sadaka ne, abu kaza sadaka ne, abu kaza sadaka ne, abu kaza sadaka ne. Yace raka'a biyu kuma idan kai ta walha duk ta isar da wannan sadaka 66 din. Haka nan karanta izawaka musamman da daddare lokacin bacci, karanta tabarakallazi biyadihil mulk, karanta ya ayyuhal muzammilu, karanta wallaili iza yaghsha, karanta alam nashraha, musamman dai wato bayan salloli. Ashe ba laifi in ka je masallacin da ka ji liman yana cewa a karanta alam nashraha, yana nuna maka ne, yana koyar da kai ne, kai ma duk sanda za ka yi sallar kai kai kaɗai ya kasance ka riƙa yin wannan addu'a. Amma za ga waɗansu masallacin ba a yin addu'a, wasu masallacin ana yi, wasu na ganin ai rashin yin addu'an nan bid'a ce. Saboda me? Saboda Annabi bai yi ba. Wasu kuma suna yin addu'ar don me? Saboda ba wani hadisin kuma da ya hana, kuma Annabin bai hana ba. Annabi bai ce idan kuka yi sallah kar ku yi addu'a ba, bai taɓa faɗa ba, sahabbai ba su taɓa faɗa ba. Ba wani gu da zaka ga cewa an ce an hana yin addu'a bayan an yi sallah, illa ɗan abin da ba a rasa ba a littafin Samar Dani, sharhin Risala, wanda yake cewa ai bai kamata idan an idar da sallah liman ya riƙa yin addu'a ana cewa amin, ko kuma ya riƙa ce a karanta kaza, a karanta kaza ba. Dan me? Saboda mai yawa idan aka samu buƙata kuma ya zo yana girman kai, yana cewa ai shine yayi addu'ar ko shine yi jagora yayi wannan addu'ar aka samu wannan biyan buƙata. Wannan kawai shine dalili. Amma bai ce a saboda Annabi ya hana, ko kuma a saboda Abubakar ya hana, ko saboda Umar ya hana, ko kuma Sayyidina Ali ya hana, ko kuma Usman, ko wani dai daga cikin sahabbai ya hana. A'a, kawai dai wai abin da yasa ba za a yi addu'an nan ba dan kar ya kasance a samu biyan buƙata, limamin nan ya kasance yana da girman kai, ya riƙa wani fasa kai, a mai da shi wani dan Allah Allah ko wani gunki gunki haka. Gudun wannan ne yasa kawai. Wannan ra'ayinsa ne kawai. Don wannan idan aka duba kuma ayoyi da dama waɗanda suke, ko kuma ayoyi ko kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna dubur salat, bayan idar da sallah lokaci ne na karɓar addu'a, lokaci ne mai albarka. Saboda Allah ba zai zaɓar wa kansa abin da ya kasance marar albarka ba, ya zaɓar wa kansa waɗannan lokacai guda biyar a riƙe mar bauta a wannan lokacin, ya riƙa ganawa da bayinsa a wannan lokacin. Saboda haka idan ka roƙi Allah, mai sallah yana ganawa da Ubangijinsa, in ka roƙi Allah kawai amsawa zai yi. Hadisai ga ayoyin Qur'ani wanda ake cewa ana fassara wannan aya, fa iza faragta fansab ila rabbika farghab. In ka gama ka zauna kuma ka yi kwaɗayi zuwa Ubangijinka. Da wannan hanya dai mafi sauƙi In ka samu malamin da idan aka idar da sallah yana yin addu'a, kar ka zarge shi. Hakanan in ka samu malamin da idan aka idar da sallah baya addu'a, kar ka zarge shi. Shi wannan yana ganin abin da yasa yake yin addu'an nan saboda hadisai sun yi umarni da yin addu'o'i bayan sallah. Bayan an idar da sallah a karanta kaza, a karanta kaza, a karanta kaza. Irin su Ayatul Kursi, irin su Kul Huwallahu. Kul Huwallahu da Ayatul Kursi in dai zaka karanta bayan kowace sallah, to abin da zai hana ka shiga aljanna kawai mutuwa. To saboda irin waɗannan hadisai da suke kwaɗaitarwa da yin addu'a bayan sallah, saboda haka waɗansu suke yin addu'a. Don wannan yana da hujja kenan. In kuma wanda baya yi, kila zai ce da kai to ai shi bai ga annabi yana yi ba, ko wani sahabi yana yi ba. To amma dai annabin yana yin addu'a bayan sallah, kowa duk ya sani yana yin addu'a. Amma kila ya haɗa da mutane ne ce ku karanta kaza, ku karanta kaza, shine baya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kalma ɗaya an yi faɗa ta ma isar wa kowa samun biyan buƙata ɗin. Ba har sai ya ce wane karanta, wane karanto kaza ba, ko kuma a karanta kul huwallahu kaza, ko a karanta kaza kaza, Allah ya ji kan iyamu. A'a, in ya faɗa ma kawai shikenan. To saboda haka kowanne dai ɗaya daga ciki babu wani zargi a ciki. Su wanda suka ce kar a yi addu'a ɗin bayan an idar da sallah kada a yi, ba su kuma da hadisi ko aya da ta ce kar a yi, sai ma wacce take cewa a yi. Waɗanda kuma suke yi suna da hujja ta cewa an ce a yi addu'a bayan an idar da sallah. Wannan na tsaya ne a nan na yi ɗan wannan bayani ba don komai ba, don saboda waɗannan surori da aka ce ana karantawa irin su walleli, su ya almuzammilu, su walleli zagaye, su alam na sharaha, su tabara. Tabaran nan idan kana karanta ta kullum aka sa ka kabari, to mala'ika ba zai iya tambayar ka ba ma, san sun za ta tsare. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum sai ya karanta. In kana karanta barakallazi bi yadihi mulk ka mutu, mala'ikun tambaya suka zo da gaggawa, su za su zo su tambaye ka, sai ta zo ta tsare ka. Wato sai ta zo tabara, sai ta zo ta ce a'a ba dai wannan ba, sai dai ku tafi wani gurin. In suka zo ta ka su ce a'a, ta tsare. In suka koma ta kafa ta tsare. In suka koma ta ɓarin damansa nan ta ce nan ma ba za ku tambaye ta nan ba. In suka koma ta hagun ta ce nan ma ba za ku tambaye ta nan ba. Su rasa yadda za su yi mala'ikun nan, sai su gaya wa Allah, Allah gashi mun zo gurin wannan mutum kamar yadda kai mana umarni mu tambaye shi, amma ga tabara ta sana ta hana. Sai Allah ce abu kusan sunanta ba ne, ai ita ce lauya ce, wannan lauya ce ta wanda yake karanta, ita ce mani'a mai hanin tambayar wanda yake karanta ta kenan. Dan wannan na ba ta wannan damar, sai ku nemi kuma wani, shi wannan sai ku ƙyale tun da ta hana. To saboda haka idan an ce irin waɗannan suna jawo arziki, ba za ka ce a'a ba. Sannan kuma halartar masallaci kafin kiran sallah, musamman dai sallar juma'a, dawwama da tsahara. In kullum kana cikin alwala, to ko shedan ne ba zai iya galaba da kai ba. Kai ko ana yin annoba a wannan ƙasar, irin cutocin da ake su na kwalara ɗin nan ne, su sankarau, inda ya zama kai kullum kana da alwala, to insha Allah ka wuce lafiya. Sannan kuma yin raka'o'i guda biyu na sallar alfijir, wato sallar asuba, da wuturi a gida ba a masallaci ba, duk waɗannan suna jawo arziki. Kuma kada mutum ya yi magana da zancen duniya bayan ya yi wuturi, kawai da ka gama wuturi ka kwanta. Kada kuma mutum ya yawaita zama tare da mata, sai dai idan ya kasance akwai wata buƙata. Kuma kar mutum ya riƙa yin zantuka na banza waɗanda duk ba su da amfani. Sannan kuma ana yin karatu irin addu'o'in nan da muka faɗa cewa ana karanta su bayan alfijir ya huɗu. Akwai addu'a ta musamman wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayan yayi rakatul fajr yake karantawa, da kuma wayansu abubuwa in su karance karance bayan an idar da sallah. Da akwai irin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu Yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadil khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Akwai subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhi. Akwai subhanallahi al-azim wa bihamdihi. Akwai astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa wa as'aluhu tawbata. Biyar kenan. Akwai kuma Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata. Akwai la ilaha illa al malikul haqqul mubin. Akwai kuma bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Akwai a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Waɗannan su ne abubuwa guda 10 waɗanda ake karantawa bayan sallar alfijir, waɗanda suke ƙara arziki. Akwai kuma karanta Fatiha, akwai karanta Ayatul Kursiyu, akwai Amanar Rasulu, akwai Shahidallahu, akwai Laqad Ja'akum. Akwai Qulillahumma, shida kenan, su ma guda 10 ne. Sannan kuma akwai Laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjidal harama, har zuwa ƙarshen suratul Fatahi. Sannan kuma akwai farkon suratul Hadidi, ayoyi guda 5. Sannan kuma akwai ƙarshen suratul Hashari, law anzalna hadhal qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Sannan wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Su ma su ne ayoyi guda 10 ko kuma gurare guda 10 da ake karantawa a cikin Alkur'ani, duk wannan kafin alfijir ya hudo. Sannan akwai musabba'atul ashara. Musabba'atul ashara nan falal tana da yawan gaske. Ita kuma abubuwa ne guda bakwai, guda 10, amma za ka yi sau bakwai bakwai, kuma duk yawanci an san su. Na farko dai akwai Fatiha bakwai, Qul a'udhu bi rabbin nas bakwai, Qul a'udhu bi rabbil falaq bakwai, Qul huwallahu bakwai, Qul ya bakwai, Ayatul Kursi bakwai. Waɗannan duk a cikin Qur'ani suke, an san su. Sannan sai karatu salatin da muka karanta ɗazu da kuma tasbihi, wato subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kana iya ƙara da adada ma alima wal mil'a ma alima wa zinata ma alima, in ma ba ƙara da wannan ba ma daidai ne. Sannan kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Takwas kenan. Sannan sai rabbi gifirli wal walidayya wal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Sannan sai Allahumma if'al bi wa bihim ajilan wa ajilan fid din wa dunya wal akhirah ma anta lahu ahlu, wa la taf'al bina wa bihim ya maulana ma nahnu lahu ahlun, innaka ghafurun halimun jawadun karimun ra'ufur rahim. Waɗannan su ne abubuwa guda bakwai da ake karanta su, abubuwa guda 10 da ake karanta su bakwai bakwai. Insha Allah kana kammala wannan, inda za ka bar za ka cewa rana ta hudo wajejen wato ƙarfe kamar a yanzu misalin ƙarfe 7 da minti 16. Waɗannan su ne a jimlace irin abubuwan da ake karantawa. Kuma an ce mutum yana iya karanta istighfari 40, wanda duk gashi nan. Sannan kuma akwai wata, ko da a waɗannan da aka dakata, insha Allahu za a samu biyan buƙata. To, waɗannan su ne. Sai kuma kamar irin yadda muka faɗa, kuma har yanzu za mu yi bayani game da kuma abubuwan da su kuma yinsu yake ƙara wa mutum wato tsawon rai.
Mutum zai mamaki, musamman malamai sai su yi mamaki, to ya za a samu tsawon rai tunda Allah yana cewa idza jaa ajaluha la yastakiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kadan ajali ya zo, Allah baya jinkirtawa ba kuma ya ƙarawa da awa ɗaya. To ya za a ce kuma yau ga wani abu da za a yi wanda ya kasance zai ƙara tsawon rai? To ai malaman kuma su suka faɗa, kuma shugaban malamai, malamin malamai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗa. Don wannan linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, kuma sawun raƙumi ya taka na akuya. Shi ya faɗa, ya ce akwai abubuwan da za a yi kuma suke ƙara tsawon rai. Malamai sun fassara irin waɗannan ayoyi, musamman inna ajalallahi idza jaa la yuwakkaru law kuntum ta'lamun. Ajalin Allah idan ya zo, ai ba a jinkirtawa, inda kun sani. To ma'anar wannan shine in bai zo ba ko ana jinkirtawa kenan. Akwai wasu ranaku a shekara waɗanda Allah Ubangiji yakan yi aikin cancanza irin waɗannan abubuwa, waɗanda ya ga zai ƙara musu tsawon rai ya ƙara musu, wanda kuma zai tabbatar a haka za su mutu kamar yadda aka rubuta tun farko su mutu a haka. A duk shekara akwai irin waɗannan lokatai kamar nisfu Sha'aban ko kuma a daren 23 na watan Rajab. Allah yakan yi wannan aiki. To saboda daga cikin irin abubuwan da suke ƙara tsawon rai akwai biyayya, biyayya ga iyaye, sada zumunci, da kuma rashin cutar jama'a, da kuma girmama manya, girmama shehunne, girmama malamai, sada zumunci. Gida zai kasance mutane ba su fi uku ba a ciki, amma kafin ka ce wannan mutane sun kai wajen 70 ko sun kai wajen 300, saboda suna yawan sada zumunci. Za ka tarar da gidan da yake a cike, amma in ba sa sada zumunci, yan shekaru kaɗan in ka zago sai ka tarar da gidan ya zama kango, ba kowa, saboda ba sa sada zumunci. Kuma mun sani cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum shahararriya ce a cikin littattafai. Duk wanda zai karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, jama'a sun tabbatar, malamai sun tabbatar, wannan mutum ba zai mutu ba a wannan rana. Ba zai mutu ba a yanke, ba zai mutu ba a doke, ba zai mutu ba ta hanyar wata rashin lafiya, ba abin da zai kashe shi a wannan ranar. Haka nan in ya karanta da yamma kafin gari ya waye, ba abin da zai kashe shi, ba zai mutu ba. In zai ta yi haka zai zauna. Har sai kuma idan Allah Ubangiji ya kuma kawo ƙaddararsa, kuma sai ya samar kasala, sai ya kasa karantawa, shikenan kuma sai ya mutu. Saboda haka abin da ake buƙata, laqad ja'akum sananniya ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ayoyi ne guda biyu da suke ƙarshen suratul Tauba. Ita ce laqad ja'akum. Saboda haka karanta su kun ji yadda falalar take, bayan kuma sauran waɗansu falaloli da waɗannan ayoyi suke ɗauke da su. Sannan kuma akwai waɗansu addu'o'in waɗanda insha Allahu ma karanta su a karo na gaba, da kuma nazari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa idan ƙarshen zamani ya zo, za a riƙa yawan mutuwar fuji'a. A hira da mutum amma a waye gari ya mutu. Mutum ya shiga ɗaki ya kwanta, da safe shiru-shiru, a buga ƙofa a ga sai gawa. Duk me yake kawowa wannan? Waɗansu su riƙa kashewa kansu ma da kansu. To za mu duba mu ga meye dalilan da suke kawowa mutuwar fuji'a don saboda a kauce musu. Amma a nan, a yau a nan ya kamata mu dasa aya. A madadin wanda suka yi wa wannan shiri na Adabul Islam jagoranci, da wanda ya kasance shi ne jigon shirin, mai shirya shirin, da masu kula da injina da kyamara da injiniyoyi dukkaninsu, da masu sarrafa hotuna, da dukkan wanda ya kasance yake da hannu wajen sadar da wannan shiri zuwa gare ku.
Nake cewa Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya tsawaita musu ransu, Allah kuma ya arzuta su, Allah ya wadata su tare da mu baki ɗaya. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة